Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda mahaifiyar Uzair take cewa, kamar ya ita ce mafitar ciwonka. Kana magana kamar wadda baya cikin hayyacinsa, Uzair cuta fa ba mutuwa ba ce. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ki taimaka min, ki kawo min ita. Mu yi magana, zan faɗa muku komai, ciki har dalilin da ya sa Yasmin ta ƙi taho asibitin nan. Da farko Umma ta ɗauki zafin ciwo ne ya sa shi wannan maganar, daga baya kuma sai ta fahimci yana cikin hankalin kansa, sai dai maganganun da yake sun ɗaure mata kai. Tahir na barin gidan ya nufi gidan su Amira. Kamin ya isa sai da ya kira yayanta ya faɗa mishi baya gida amma Amira tana gida. Harabar gidan ya shiga da motarsa, sannan mai gadin ya shiga ciki ya ce ana sallama da Amira. Bayan 'yan mintuna ya dawo ya ce wai an ce wane ne? Ka ce Tahir ne abokin Big Bro. Sai mai gadin ya koma ya dawo ya ce wai an ce ya shigo ciki. Ba musu yi da shi babbar ƙofar falon. Da salama ya shiga, Ami ta amsa masa tare da Amira, sannan ya zauna suka gaisa ya faɗa musu abin da yake tafe da shi. Ba Amira ba har Ami ta yi mamakin jin Uzair na son ganin ta, to me zai ce mata bayan duk abin da ya mata. Daman tun da suka samu labarin bashi da lafiya, Ami da abban Amira suke cewa wai amanar Amira ce ta kama shi. Yana nema na kamar ya, me zai ce min? Ni ma ban sani ba, amma ya ce magana tana da muhimmanci sosai. Ami ta ce, to ba za ta ita kaɗai ba, tare za mu je, kuma sai abbanta ya dawo duk abin da ya ce shi za mu yi. Tahir ya miƙe tsaye yana faɗin, kamin na zo nan sai da na yi magana da Big Bro, idan har wani abu ne mai cutar da ke, ba zai bari in shigo nan na faɗa miki ba. Ko ba dai meye ne sai mahaifinta ya dawo, to hakan yayi, ni zan wuce. A gaida gida. Ami ta faɗa sannan ta bi shi da kallo har ya fice. Gaba ɗaya jikin Amira ya yi sanyi, zuciyarta sai yayaye take mata. Ta rasa dalilin da zai sa Uzair son ganinta. To ko yana zargin tana da hannu a ciwon sa ne ko kuma wani abin ne ya kuma faru. Maganar Abba ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ya tafi. Bari na kira Abbanki na faɗa masa. Kai kawai ta iya ɗagawa ta ci gaba da tunanin da take yi. Namra. Bayan an gama bikin Maryam da Hindatu, Abba ya shiga fafutukar nema Namra admission a wata makarantar koyarwar ilimin kwamfuta, kasancewar duka jami'o'in a yanzu sun gama ɗaukar ɗalibai, gashi kuma bata da komai a yanzu saboda ƙonewar da takardunta suka yi a motarta lokacin da Asim ya taɓa haɗari. Ba ƙaramin kuɗi Abba ya kashe wajen fito mata da tsofaffin takardunta da suke makarantar firamare da secondary school ba. Jami'a kuma sai next year za ta fara, tunda ta riga ta lalata karatunta tun a wancan lokacin. Sai dai wannan karan kan alhamdulillah komai ya zo da sauƙi kasancewar Abba ya saki kuɗi cikin ƙanƙanin lokaci aka yi komai. Aiko murna wurin Anti Amiya da Namra ba magana kamar su haɗe Abba don jin daɗi. Monday sai zuwa Namra za ta fara zuwa makaranta. Ranar Asabar da safe Abba ya kawo mata sabon direban da zai riƙa kai ta makaranta. Namra ta yi murna sosai don bata tsammaci hakan daga gurin Abba ba. Abba, ka yi min abubuwa da ban yi tsammani ba, ka nuna min sosai, Allah ya bani ikon saka maka. Duk suka amsa da amin har da Anti Amarya da ke ƙara jin son Abba har cikin ɓargon ranta. Namra ta ɗauki ɗan kwalin a bayar ta yafa ta fita don ganin sabon direban nata. Tsaye ta yi a bakin ƙofar tana furta, "Lamido?" "Yes ma'am," ya amsa mata a natse. Ya yi fari ya yi kyau sosai, ƙarin kayan da ke jikinsa sun karɓe sa sosai. Ta nuna shi da ya sai ta kasa magana, murmushi ya yi ya gabatar da kansa. "My name is Aliyu Adamu Lamido, ni ne kuma sabon direban ki." Ta yaya, ta yaya? Magana ta leƙa ta ƙi fitowa sai ta sake nuna shi da yatsa. Kai ne? Murmushi ya sake yana kallon yadda ta canza ta yi kyau kamar ba ita ba. Bakin nan nata sai sheƙi yake ga dogon hancin nan da fararen idanta da suka fara fitowa. Black beauty akwai kyau a zuciyarsa ya magana amma a fili kuma sai ya murmushi mai ɗaukar hankali. Juyawa sai ta koma cikin falon cike da ruɗani ta kalli Abba ta ce, "Abba, da gaske shine sabon direba na?" "Eh, ko bai miki ba ne?" Mai direban yayi? Antin amarya ta tambaya. Zauna nan bai sai tana faɗin, "Anti Lamiɗo ne fa." "Wani Lamiɗan, kin san shi ne?" "A gidansu na sauka a Kaduna, shi ya dinga ɗawainiya da ni har kuka zo kuka ɗauke ni. Lamiɗo da gidansu na nafa." "Awo, shi ne, ya aka yi zo nan ne?"
Ni ma ban sani ba, abin ya ɗaure min kai. Abba, ina kuka haɗu da shi? A can kamfani ya same ni, wai yana son a ɗauke shi direba in dai zai samu, kuma baya son na kamfani, na gida yake so. Kin san dama ni kuma ina neman direban da zai daga kai ki makaranta ya maido da ke, shi yasa na ɗauke shi. Namra ta girgiza kai. Abba, me yasa ba ka ɗauke shi a kamfanin ka ba? Ya yi digiri fa, aikin ne bai samu ba. Ko zan ɗauke shi ba yanzu ba sai na ga gudun rawarsa. Idan bai miki ba za a iya canza miki wani. Oh no, yayi min ba matsala, ai Allah ya saka maka da alkhairi. Amin. Yanzu ki tashi mu je asibiti, Uzair ne ya ce min yana son ganin ki. Ni ta nuna kanta. Ba ita kaɗai ba, har Anti Amarya mamaki ta yi. Ya za a yi Uzair ya ce yana son ganin Namra? Kin yi wata magana da shi ne? Anti, ya za a yi na magana da shi tunda na bar garin nan har na dawo wata kalma ba taɓa shiga tsakanina da shi ba. Ɗazu dai mahaifiyarsa ta kira ta ce min dan Allah na zo da ke. Uzair ya ce wai yana so yi magana da ke mai muhimmanci. Ni gaskiya ba za ni ba. Sai fa kin je idan har zan baki umarni ki bi. Bawan Allah nan ban san abin da ya tare miki ba. Daga kawai ya ce yana son ki, kuma na ga yanzu ko lafiyar jikinsa bata ishe shi ba. Me ya kamata a ce ki ce ba za ki ba, ya kamata ki je ki masa sannu. Zan je kawai bisa umarninka. To tashi ki je ki saka hijabin ki. Ba musu tashi ta nufi ɗakin ta ɗauko hijabin. Wai ko na taso mu je har da ni ne? Anti Amarya ta faɗa tana kallon Abba. Dan ta ji me zai ce. Dan tana cike da sanin son menene dalilin da yasa Uzair yake son yin magana da Namra. Ba ta son a bata labari. Tashi mu je. Komai da son gulmarki sai kin bi su ɗaki sun yi magana. Abba ya faɗa da fuskar zolaya. Anti Amarya tashi tana dariya tana nufi ɗakin ta. Cikin ƙanƙanin lokaci suka isa asibitin, gaban Namra sai fat fat yake, duk da bata da son ta yi wani laifi ba, tana jin tsoron kiran da Uzair yake mata. Ba ma kamar lokacin da suka shiga ɗakin ta ido huɗu da Amira. Kallon kallon akuya, kallon kallon kura suka yi wa junansu ita da Amira. Kowanne kuma ya kasa cewa ɗan uwansa uffan. Daga su har Ami da Anti Amarya. Ami sai faman har Anti Amarya take da Namra. Abba ne kawai ya gaisa da abban Amira, sannan Big Bro ya gaishe shi. Ya kuma gaishe da Anti Amarya, sai kuma ya kalli Namra fuska da murmushi ya ce, "Namra, ba gaisuwa? Kin san ni fa yayanki ne, ina wuni?" Ta gaishe shi ba tare da ta yi murmushi ba. Ita hankalinta gaba ɗaya ya tattara ya koma kan Uzair. Yanayin yadda ta gan shi ya ba ta mamaki, daman Hausawa suke cewa abin da duk ya baka tsoro wata rana sai ya baka tausayi. Gaba ɗaya ya fita daga hankalinsa, ya rame sosai. Ga abin fitsari da aka saka masa daga ƙasan shi saboda rashin tashin da yake yi. A ɗaya ɓangaren kuma tana mamakin ganin Amira a ɗaki tare da iyayenta da kuma abokinsa Tahir. "Ka tara mutane a nan kuma baka ce komai ba," Umma ta faɗa cikin rashin jin daɗin rai dan bata so ya kira Amira ba, duk da bata san dalilin na kiranta ba. Ya ɗauki dogon lokaci kafin hawayen da suka zo masa su tsagaita masa, har ya ja dogon numfashi ya sauke sannan ya fara magana. "Abba, za ka iya tuna wani lokaci a baya da aka ce Namra ta gudu ta je gurin Asim? Ni ya ɗana mata tarko tare da aminiyarta Amira, na ba ta lambar ta da sunan za ta zo ta ga Asim a bayan gidansu su gaisa. Alhalin ni ne ba Asim ba. Bayan na ɗauke ta, sai abokaina suka canza min shawara da sunan kar na mata komai, na maida ta can wurin abokina. Ya faɗa mai gadin gidan abin da zai faɗa akan ya tsince ta ne a bayan gidan ana ƙoƙarin yaga mata mutunci kuma ana kiran sunan Asim. Ka san dalilin da yasa ne mata wannan sharan? Saboda tana son ta tona min asiri akan abin da nake aikatawa, wato ina neman maza ƴan uwana. Ba ƙarya ta faɗa ba. Ta gane da gaske ina aikata wannan abin, amma na ƙaryata ta ne saboda ina ganin kamar asirina zai tono ne. A lokacin shine dalilin da yasa na ɓullo da maganar neman aurenta, sai ita kuma ta ƙi yarda. Sanadin hakan da kuma gudun kar ta tona min asiri, abokina Najib ya kai ni gurin wani boka suka mata asiri, ya ce sai an kawo rigarta da ita za a yi wannan asirin. Sai na samu Amira na biya ta, na faɗa mata haka kuma ta yarda, ta je ta aro min rigarta da sunan ita za ta saka maka yi aiki da wannan rigar. Dama can bokan ya faɗa mana duk lokacin da ta saka rigar, idan har asirin bai kama ta ba, to zai dawo kanmu ne, saboda Namra tana da ƙarfin addu'a. Da asirin bai kama Namra ba sai ya kama Amira. Sai idan hakan ta gudu ta bar gida, ban sake jin ɗuriyar ta ba sai a lokacin da ta aiko min da wasiƙar cewa idan har ban je na kare wannan aikin da na mata ba, za ta aikata min komai. A wannan lokacin ne Yasmin ta gani kuma ta gano abin da ke tsakanina da Adnan, wato rana ne da na shigo na tarar ba ta cikin gida, sai kawai na afka wa ɗana. Dama tun na fi son yi da namiji. Tun daga lokacin da na keɓe Adnan ina jinyarsa, ba ta gane ba sai daga baya. Sai idan hakan ta kai ni kotu, ni kuma na ƙaryata gaskiyarta. Washe garin ranar ne Hajiya Barau ta kira ni ta faɗa min Namra ta dawo. Daman ita take larabta min halin da Namra take ciki da kuma duk wani abu da take gudana a cikin gidan. Tun da ya fara maganar bai tsaya ba sai da ya kai aya. Idan Abba sun rane sun yi ja sosai. Abban Amira na kansa ya ɗaga sama ya maida hannayensa baya yana jinjina lamarin. Anta Amarya da Ammi kuma suna hawaye. Amira kan kasu kuka ta yi, duk ta rikice jikinta sai rawa yake, gumi na keto mata ta ko'ina. "Me ya dalilin ka na faɗar gaskiya, Uzair? Me yasa baka yi shiru da bakinka ba? Me yasa ba za ka ɓoye sirrinka ba kamar yadda ni ma na ɓoye nawa?"
Ban yi niyyar faɗa kowa abin da ka aikata ba Uzair, duk da rayuwar da na shiga ta fi wacce kake ciki a yanzu. Duk na fi ƙaunar irin ciwon nan naka, na san zai same ni nan kusa. Jiran abin da babu ranar zuwansa, ban taɓa tunanin haka ba, na yi tunanin ka haɗa kai da Namra ne kuka cutar da ni, ashe ni na cutar da kaina. Yanzu na fahimci dalilin da yasa na gudu na bar gidanmu. Kuma bayan na gudu ban faɗa hannun ƙwarai ba, sai na faɗa hannun 'yan fashi, ya mayar da ni kamar matarsa. Ta sanadinsa na saci wani mutum wanda nake wa jiwon jiran gawan shanu. A familinsu na zuna ina ganin kamar wata sabuwar rayuwa zan shimfiɗa, ashe a saman wuta na shimfiɗa. Amira ta karasa tana durƙusawa a gurin cikin wani irin kuka da take jin kamar ta haɗe zuciya ta mutu ta huta. Lokuta da dama takan ji hakan idan ta tuna yadda Abdul ya juya mata baya. Mutumin da ta fi ƙauna fiye da komai a rayuwarta, a yanzu haka bata da buri sai nashi. Shi yasa ta kasa mai da jikinta duk tana tare da iyayenta. Gaba ɗaya Namra ta ruɗe ta kasa gane komai, daga Uzair ɗin har Amira kallon su take tana hawaye. Yasmin ta kasa samun fili a zuciyarta ta yafe min saboda na yi mata sara ne a bakin wuya. Amma ke na san zaki iya yafe min, duk da ke ma na miki illa, amma ki dubi girman Allah ki yafe min. Ko Allah zai tashi kafaɗuna. Idan kuma har wani aikin ne Amira ta yi min, dan Allah ki je ki warware shi, saboda na tsorata da kalaman da kika rubuta min cewa za ki ɗauki mataki. Ba zan iya jure zama cikin wannan rayuwar ba, ki taimaka min ki yafe min Namra. Ba za ta yafe maka ba. Ashe kai ne silar komai, Namra ba za ta yafe maka ba, Abba ya faɗa a tsawace har sai ya Namra ta kalle shi. Ya nufi ƙofa a hasale ya buɗe. Mama na wuce mu je. Abban Amira ya sauran riƙe Abba. Haba Abba, babba baya haka, babba ya taɓa zama ƙarami, kuma tun da har yayi nadama ya kamata ka yafe masa. Abba ya girgiza masa kai yana ɓamɓare hannunsa daga riƙon da ya yi masa. Sake na Alhaji, yaron nan bai kyauta min ba, babu abin da ban masa ba a rayuwa. Ya rasa wanda zai yi mazawan ƙasa sai ni da iyalina. Wannan wani irin abu ne, yanzu da bai shiga wannan halin ba babu wanda ya san gaskiya, sai dai a yi ta zargin Namra, babu abin da ban ma yarinyar nan ba saboda shi, ashe tana kan gaskiyarta. Da na anta Amarya ta kama hannun Namra suka bar ɗakin, sannan Abba ya rufa musu baya. Bayan fitar su Big Bro ya kalli Amira da ke tsugunne a gurin tana kuka ya ce, kin ji kunya wallahi, kin ci amanar ƙawarki. Ya ƙarasa tare da jin tsaki ya juya ya fice ya bar ɗakin. Baka jin kukan kowa a ɗakin sai Umma da Amira, dan Ammi hawaye kawai take kamar yadda Tahir yake yi. Kuka sosai Namra ta dinga yi a motar har suka iso gida, daga Anta Amarya har Abba babu wanda ya iya buɗe baki ya furta wata kalma balle kuma ya ba su haƙuri. Inda suka bar Lami da gurin suka same shi zaune, Abba bai bi ta kansa ba ya wuce Anta Amarya ma haka. Namra ta tsaya daidai tana share hawayenta da hijab ɗinta, ta nuna masu wasu ɗakuna da suke can gefen gadin. Ka je ka zaɓi ɗaya daga cikin ɗakunan can, zan kawo maka keys ɗin ɗakin anjima. Gaba ɗaya hankalinsa na kanta, ya tsorata da yanayin da ya ganta saboda ya tsani zubar hawayenta. Allah ya sa ba ni ne dalilin zubar wannan hawayen ba. Ba kai ba ne, gaskiya ce ta yi halinta. Ta faɗa tana kallon sabuwar motar da aka buɗe wa gate ta kunno kai a harabar gidan. A gurin da aka tana da don faka motoci aka nufa da motar, kasancewar mai baƙin gilashi baka iya hango wanda yake cikin motar. Ya ɗauki daƙiƙa 15 zuwa 20 kamun ya fito daga cikin motar. Gaban Namra ya mugun faɗuwa hango Abdul da ya fito daga cikin motar sanye da farin yadi, fuskarsa shesheke take yi.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.